Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Ni ma ka shiga raina. Hannu biyu zana riƙe ka uban gata. Ka shiga raina, ka samu wuri ka zauna. Zana riƙe ka hannu biyu, alƙawari zan maka gata.
Ki cikin mata ke ne zaba mai kyawun natsuwa na ki ba ki ba ba ki raina dangane ba ki da so ki karɓa harsashin ki da ya tsalle na ya harba shi yasa duk inda na ganki wurin zan raba aure ki ina yi hakika ne na jawa.
Nan daga shakana gaishe ka, lalle kana da halin kima. Amma gado ina gaida ka.
Mun gaida kai ubana baba.
Faisal Abdullahi Ahmad, kai ma dole ne ina gaida ka. Ja gaban wuce ina gaida ka.
Mun gaida kai ubana baba.
Yarima Imran, na gaishe ka, lalle kana da halin kyauta.
Mun gaida kai ubana baba.
Ina Yarima Khalid, kai ma lalle kana da halin kyauta.
Mun gaida kai ubana baba.
Ina Yarima Faruk, kai ma dole in gaida ka ɗan
Mun gaida kai ubana baba.
Yarima Nuruddin, a gaishe ka, lalle kana da halin kyauta.
Mun gaida kai ubana baba.
Farida Maryam, na gaishe ku, wallahi ko kuna burge ni.
Mun gaida kai ubana baba.
Ina Hani.
Mai tada babanmu shi zai rasa gun kwana. 209 muna bayan ka uban gidana. Domin zancen ka za ka je da matasa. Sai babu waziri shi ne yake sawa muka ce yau ba fasa. Wazirin Adamawa. Kowa ya dauniya ga turmi a yi tasa. A teku mun zami domin gaidan makusa. Maryam babban yaro jama'a ni shi zan yi.
Atiku Abubakar ga zaki mazan fama mai ja da baban.
Kowa ya ƙi ka ya ƙi ne, ɗan uwanka sun so ne, mai gida abin nuni, kai ne ko da addini. Dole in ɗaga murya in zan yi yabon mai gida. Yawa. Dukkanin al'amura da Rabbi ne farawa, alhayyu kenan wanda shi yake rayawa. Dubun salati Rabbana kayo karawa, ga Muhammadu manzo bango tudun dafawa, wa alihi da sahabu. Dukkanin al'amura da Rabbi ne farawa, alhayyu kenan wanda shi yake rayawa. Dubun salati
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.